وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Ba aiko wani manzo ba sai dan ai biyayya gare shi da izinin Ubangiji a cikin umarninsa.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Lokacin da suka yi wannan abin da suka yi, su waɗannan munafukai na zaluncin kansu da suka kai ƙara gurin Ka'ab ɗan Ashrafu maimakon su zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Allah yake cewa da sun yi wannan farar dabarar sanda suka yi abin da suka yi, sun zo gurinka, ja'uka, sun zo gurinka ya sallallahu alaihi wasallam, da suka zo gabanka, a gabanka suka nemi gafara Allah, sannan suka ce kuma suna so ka nema musu gafara Allah. To da sun yi wannan, su sun ce suna neman gafara, sun ce kuma kai ka nema musu gafara, inda ka nema musu da Allah ya musu gafara, da ya musu rahama, ba dan su ba saboda kai. Ashe kenan wannan yana nuna cewa abu ne mai girman daraja ka sanya manzon Allah wasu da tsakaninka da Ubangiji. Wanda zai ce da kai kawai in kana neman abu gurin Ubangiji kawai faɗa masa kai tsaye, gaya masa kai tsaye, ai kai ma bawansa ne. To kai bawansa ne, ka kai manzon Allah? Waye kai? Shi ku shine wanda ba shi da shamaki tsakaninsa da Ubangiji. Ba wani abin da za ka ɗauko komai ƙazantarsa, komai ƙarninsa, in ka liƙa masa manzon Allah, Allah sai ya kalle ka, ba don kai ba saboda shi. Ga dai abin da suka yi, amma Allah yake cewa sun ɓace wa hanya, ba su dabara ba, da sun yi haka, da sun zo gurinsa, to da na karɓe su. Ashe me yake nuna mana a nan kenan? Idan abu ya dame mu a duniya ko a lahira, mu je gurinsa, mu kara wa Allah shi. Kana miƙa wa Allah manzon Allah, wallahi Allah ba zai kalle ka ba, shi zai kalla, komai lalacewa ka. Gashi a cikin Alƙur'ani. Saboda haka tawassuli ne, Allah yana gwada mana cewa ba shi da wanda yake ganin girma kamar sa. Kuma in kana so ka samu riba gurin Allah, to biyo ta kansa. Shi ne suke cewa wa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Manzo Allah kai ne ƙofar Allah, wanda duk mutumin da ya ce zai shiga wannan gidan yana neman shiga zuwa Allah, in dai ya kauce wa hanyar ƙofar ka, to ba zai shiga ba, zai tadda ƙofa a kulle. Amma an ya lallabo ta hanyar sai a buɗe masa. Allah ka shigar da mu.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Ubangiji, muna shaida maka cewa mun imani da littafinka, mun yarda da annabinka, mun kuma yadda ba ka da wani mahaluki da kake ganin girma da martaba irinsa. Saboda ka ga mu ga Alkur'anin kuma ga manzon Allah din. Allah, muna fakewa da alfarmarsa da darajarsa, muna kara maka shi Ubangiji da martabarsa. Dukkanin laifin da yake tsakaninmu da kai Ubangiji, albarkacinsa Allah ka yaye mana. Allah ka gafarta mana. Kuma ya Rasulullahi, mun san kana kallon mu, kana jin mu, kana ganin mu. Duk inda bawan Allah yake, wato dan al'ummarka, inda yake kana kallonsa, kana jinsa, kana kallonsa. Karama da Allah ya baka, kai ba a mace kake ba, kana kwance inda kake kwance, kuma kana kallon kowa, kana jin kowa, kana ganin kowa. Saboda gashi muna gabanka, muna riƙe da Alƙur'aninka, muna kama kafa da kai, muna so ka ce Allah ya mana gafara. Mun ƙara cewa muna so ka ce Allah ya biya mana buƙatunmu. Albarkacin ka ba abin da Allah ba zai mana ba. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adada kamalillahi kama yaliqu bi kamali.